Har ƙanƙara muna yi ta sayarwa, ai ana ƙanƙara ta sayarwa da ruwan sanyi da kayan drinks. Duk na sanyi shi an kai yawan yi yanzu ga azumi. To muna ba su hasari masu sayan ƙanƙara, mukan saida musu kan sari sai su je su saida. Sallah da kwana 1 zuwa 2 insha Allah mu za mu dawo hutu. Dama haka ka'idan mu yake, sallah da kwana 1, ran na biyu mukan dawowa aiki, sai a ci gaba daga inda an ka tsaya insha Allahu.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Shamsu Sa'ad Baban Salim mai abinci, wanda ya muna bayani kan yadda yake sayar da abinci musamman a lokacin watan Ramadana, da kuma yadda ya sauya sana'o'insa albarkacin watan Ramadana.
To, assalamu alaikum yan uwa jama'an musulmi, ina wa kowa barka da yau da muka waye gari rana irin ta yau. To yanayin kasuwancin mu na azumi, muna ɗan dakantar da aiki ga azumi, sai mu canza wani business tunda ba guda ba ne, sai a rufe wanga a buɗe wani. Yanzu dai insha Allahu shi gehen abinci mun dakantar da yin abinci, sai bayan sallah, sallah da kwana 1 ko 2 za mu dawo hutun da mun ka tai insha Allahu. Eh, muna yi, ana yi gida abincin sadaka wanda ake yi na sadaka. Wasu kan ba da kwangila a yi musu, kuma dai nan gida muna yi sosai gaskiya. Eh, idan mutum na buƙatar abinci, kowane lokaci mutum yake buƙatar abinci, idan ya kira mu ya gaya mana ga yanda yake buƙatar abincin shi, ga lokacin da yake buƙatar shi, to za mu zauna mu ba shi list. Idan ya biya, kowane lokaci ya ce mana yana buƙatar abincin shi, kayan a kai lokacin za mu yi ƙoƙari insha Allahu mu haɗa mai abinci ne yanda yake buƙata. Abubuwa ina ɗan kasuwanci na zama, ka san an ce duk ɗan kasuwa bai ga zama ba, in nan ya ruhe to nan buɗewa ta kai gaskiya. Yanzu dai halin da ake ciki, har ƙanƙara muna yi ta sayarwa, ai ana ƙanƙara ta sayarwa da ruwan sanyi da kayan drinks. Duk na sanyi shi an kai yawan yi yanzu ga azumi. To muna ba su hasari masu sayan ƙanƙara, mukan saida musu kan sari sai su je su saida. To lokacin da za mu dawo saida abinci gadan-gadan, sallah da kwana 1 zuwa 2 insha Allah mu za mu dawo hutu. Dama haka ka'idan mu yake, sallah da kwana 1, ran na biyu mukan dawowa aiki, sai a ci gaba daga inda an ka tsaya insha Allahu. A kowane kalar abinci, ko biki ko suna ko haihuwa ko ɗaurin aure ko walima, duk abin da ka zo ka faɗi kana buƙata ce. Ka faɗa mana kana buƙata ce, ga yanda kake buƙatar abinka, za a yi shi insha Allahu. Ba ƙalubale inda naka fuskanta yanzu gaskiya, komi na tafiya daidai alhamdulillah. Ba abin da zan yi sai dai in godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ba yi na ba ne, yin Ubangiji ne, komi na tafiya daidai gaskiya insha Allahu. Da insha Allahu koyaushe za a ci gaba da yi. Akwai shirye-shiryen da nake yi insha Allah, ko bayan wucewar Ramadan za a ci gaba da yin sai da kayan sanyi insha Allahu. Ina ba su haƙuri kuma ina wa kowa fatan alkhairi. Allah nuna muna wucewan ga watan lahiya, ka haɗa mu da albarkacin da a cikin shi da alkhairin da a cikin shi, Allah ka sada mu da shi. Gaskiya halin da ake ciki yanzu, duk abu ya rage ni farin ciki nake yi ba baƙin ciki ba. Ubangiji Allah ƙara kawo mana ɗauki da sauƙi. Ubangiji Allah ƙara kawo mana shi. Shi ne fatana. Kuma duka 'yan uwana 'yan kasuwa ina ƙara ba su shawara da su gyara kasuwancinsu, domin sai da gyara akan ci gaba. In ka gyara naka kasuwanci, ko ba komai insha Allahu wataran za ka samu ci gaba. In ba ka gyara ba ko ka ga ba yanda za a yi ka ci gaba ba gyara. To ina ba 'yan uwana shawara da su gyara kasuwancinsu, su ɗauki abin da suke da muhimmanci. Allah mana jagora, Allah ka shige mana gaba.
Tashar Amhar TV kenan a cikin shirin Duniyar Kasuwanci. Kuna iya bibiyar dukkanin shawarar Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.